Burin 'yan ƙungiyoyi da masu rajin yaƙi da cin hanci da ya cika. Shugaba Tinubu na Najeriya ya dakatar da ministan jin ƙai Mrs. Betta Edu daga muƙaminta ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban ya kuma umarci ministar da ta gaggauta hannanta dukkanin harkokin ofishinta ga babban sakataren ma'aikatar. Betta dai ita ce minista ta farko da shugaba Tinubu ya dakatar tun bayan naɗin da ya yi wa ministocinsa su kusan kimanin 50. A cikin wata sanarwa daga mai magana da yawun shugaban ƙasar, Mr. Ajuri Ngelale, ta ce shugaban ƙasar ya kuma umarci hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa da ta gudanar da bincike mai zurfi kan wannan zargin badakalar kuɗaɗe da ta ratsa tsakanin ministar. Badakala ce dai ta kimanin naira miliyan 585 da masu rajin kare demokuraɗiyya ke cewa sun bankaɗo a tattare da Betta Edu. Tun da farko dai ita ministar, ta hannun mai magana da yawunta Rashid Zubair, ta musanta zargin, inda ta tsaya kai da fata cewa bata aikata ba daidai ba. Asali ma babu inda ta aikata zunubi, don ta ce tura kuɗi ta asusun ajiya na wani mutum ba laifi ba ne, don kuwa bai saba dokar ƙasa ba. Mrs. Betta Edu, ɗaya daga cikin ministoci masu ƙarancin shekaru a gwamnatin Tinubu, ta ce hakan yunkuri ne kawai na ɓata mata suna da kuma daƙile yunkurin da take yi na samawa gajiyayyu a Najeriya su ida a ƙarƙashin ma'aikatar tata. Sai dai jaridar Daily Trust ta rawaito a kanta janar ta Najeriya Oluwatoyin Maidin na cewa babu inda dokar ƙasa ta aminta a tura kuɗi ta wani asusun ajiya na wani mutum, duk da akanta janar ɗin ta tabbatar da cewa ofishinta ya karɓi takardar neman a biya waɗannan kuɗaɗe daga ma'aikatar jin ƙai da Betta Edu ke jagoranta, amma dai ofishin ya ƙi biya kuɗin a asusun Miss Oniyelu da Betta ke cewa ita ce za ta bi gida-gida ta raba waɗannan kuɗaɗe. Waɗannan kuɗaɗe dai an ware su ne domin a rabawa gajiyayyu a jihohin Cross River, mahaifar Betta Edu, da Lagos, jihar shugaban ƙasa, da Ogun da Akwa Ibom domin rage raɗaɗin rayuwa. A baya-bayan nan dai ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci da a gaggauta dakatar da Halima Shehu, babbar jami'a da ke kula da shirin rage raɗaɗin tsadar rayuwa a ma'aikatar jin ƙai ta ƙasa, bisa zarginta da karkatar da waɗansu kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 37, duk kuwa da bai fi wata ɗaya da Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da naɗin nata ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.